CEO na Sidra, Muhammad Aljubairi. Wannan shine CEO na kamfanin Sidra, ko kuma mu ce wanda ya samar da Sidra Coin, Sidra Bank, Sidra Healthcare, project da yawa. Wannan mutumi ya kasance ƙwararren mutum ne a mabambantan fannoni, sannan kuma za ku ga hotunan shi da yawa suna yaɗuwa. Sananne ne, sannan kuma ɗan ƙasan Qatar ne. Abin da ya sa nake wannan bayanin shine, da yawa cikin wuraren da za ka ga shi, za ga yana murmushi, sannan kuma in a hoto ne ma za ga hoton shi yana murmushi da fuska mai kyau. Abin da ya sa nake wannan bayanin shine, cryptocurrency za ku ga a ɗabi'a na CEO na cryptocurrency suna da ɓoye kansu. Amma a ɗabi'a kuma yau da gobe na mu'amala, yana da kyau ka san wa kake hulɗa da shi. CEO na Sidra, kamar yadda na ɗan lissafo maku waɗansu kaɗan daga cikin abubuwan da na san ya yi, ya sa muke da natsuwa da shi da kuma abin da yake aiki a kan shi. Wannan shine Sidra Coin. Muke yin mining da fatan cewa za a je mainnet lafiya lau. Amma wannan project ɗin yana samun ƙalubale. Idan za ku iya dubawa, za ku ga cewa sun canza website ɗinsu. Wannan project ɗin za ku ga cewa yana fuskantar ƙalubale sosai sosai. Wannan ya sa a tunkarar mainnet suka ƙirƙiri wani sabon platform, ko kuma in ce sabon website, wanda za a dinga hulɗa da hada-hada na Sidra. Bayan nan akwai cyber attack wanda wannan website ɗin yake fuskanta da kuma project ɗin gaba ɗaya. Duba da cewa manufofin da Sidra suka zo da shi ya ɗan saɓa ma, ko in ce kai tsaye ya saɓa ma cryptocurrency da suka gabata, kamar misali matsala na scalability, price da dai sauran abubuwa da ya ƙunshi liquidity da sauransu. Sannan kuma a madadin sauran project wanda za ka ga cewa sai dai ka dinga jin update daga waɗansu wurare, wannan mutumin da bakin shi ya fito ya yi bayani a game da wannan project ɗin. Sannan kuma bayan bayanin da ya yi, an rubuta white paper wanda dukanmu muna da access da ita, muka je muka karanta waɗannan hujjoji da kuma sharuɗa da ake so ya zo da shi na addinin Musulunci wanda zai tsaftace kasuwar crypto. Wannan abubuwan ne suka duba ya sa suke ƙoƙarin kawo ma wannan project ɗin hari da ganin cewa an durƙushe shi ko kuma an yi wancakali da shi a duniyar crypto ko kuma kasuwar crypto gaba ɗaya. Na ce kasuwar crypto saboda ana kan mining, bai riga da ya shiga kasuwa ba, amma yana kan hanya. Kuma wannan project ɗin yana da potential sosai duba da yanayin karɓuwa da ya samu a mabambantan mutane a faɗin duniya. To akan haka ne ya sa shi kanshi CEO na Sidra ya fuskanci ƙalubale duba da yanayin abubuwa mabambanta, na daga ciki irin speculation da ake yaɗa, duba da yanayin abubuwa da ake yaɗawa da sharri da ake laƙa mai cewa shi ɗan ta'adda ne, ana haɗa shi da sojojin Hamas, cewa yana ba su gudunmawa ko kuma ya kasance yana daga cikinsu ko kuma yana ba su gudunmawa. Wannan ƙalubale ne babba wanda za ku ga cewa mutum da aka ɗauki yadda aka ɗora mai ya kasance irin waɗannan maganganu na zuwa a kan shi, akwai barazana. To amma a zahiri za mu ce dukkanin wata ni'ima za ta sha suka, wannan tabbas haka yake. To na daga cikin irin wannan, idan ba ku manta ba, a baya na yi posting a game da cewa Newsway sun yaɗa cewa wannan CEO yana daga cikin masu sa hannu a kan rikicin Isra'ila da Palestine, sannan kuma shi ɗan ta'adda ne, yana taimaka ma ƙungiyar Hamas, sojojin Hamas, ya sa suke nuna don a avoiding ɗin project na Sidra. So a bayan lokaci irin abubuwa da action da muka yi making ya sa su da kansu sun zo sun yi regretting, suka ba da haƙuri. So wannan shine power na media, cewa mu nan wurin za mu iya yanke hukunci ba da hannu ba.
Ba da ƙarfin tuwo ba, amma midiyan da suke amfani da ita, mu ma za mu iya amfani da ita wurin mai da martani, ko kuma mu ce mai da hari da suke kawo ma wannan project ɗin. A wannan bidiyon na yi bayanai sosai, sannan kuma na ba da umarni na cewa a je a reporting wannan account ɗin, waɗansu kuma su unfollowing ɗinsu. Sun fuskanci ƙalubale da dama da kuma girgiza su da aka yi ya sa suka fito ƙarara suka ba da haƙuri. Za ku iya karanta wannan a cikin wannan hoto da na sanya na Twitter handle nasu da suka yi wannan posting ɗin. So wannan ne dalili da ya sa idan mun ga wani abu mukan fito mu ce a yi kaza, a yi kaza, ba don mun san cewa wai kai tsaye ga inda abin zai tsaya ba, amma muna ganin cewa wannan ɗin shine daidai. To a nan wurin ina ƙarfafan ku akan cewa duk lokacin da ya kasance wani jita-jita ya fito, ya kamata mu natsu, kada mu ruɗe akan menene ake yaɗawa. Sidra alkhairi ne, Sidra alkhairi ne. Sannan kuma za ku ga cewa ci gaba da Sidra suke kawowa ya sa sun yi ma Pi Network allura. Za ku ga cewa akai-akai suna sakin update. Sun yi bayani a game da roadmap nasu. Na yi bidiyo akan hakan, za ku iya zuwa ku bincika wannan roadmap ɗin ku ga yadda suka yi breaking down tun daga asali sanda za a fara mining, bayan fara mining, testnet, enclosed mainnet da kuma tunkarar open mainnet. Wanda a da za ku ga cewa sun ƙyale mutane mining kawai ake yi, sannan kuma ana ta requesting KYC, amma har yanzu ba su bada ba. Amma zuwa yanzu za ku ga cewa yanayin update da yake yaɗuwa na Pi Network shi ma an samu ci gaba sosai. To wannan shine amfanin competition kuma shine amfanin gaskiya. Duba da cewa yanayin yadda wannan mutumin ya fito yake amsa tambayoyi ɗaya bayan ɗaya a game da wannan project ɗin na Sidra. Ya yi ƙoƙari sosai, duba da cewa shi kaɗai ya yi magana a game da ya bayani a game da wannan project ɗin, kuma bai bar wani ya amsa tambaya ba. Dukkanin tambayan da aka mai ya amsa ta daki-daki. Mutane sun samu gamsuwa sosai a faɗin duniya gaba ɗaya. Idan ka kalli Ama live session da aka yi da shi a Twitter, za ka fahimci haka. Sannan kuma bayan Ama live session ɗin, mun yi ƙoƙari wurin yin summary wanda muka sassanya. Za ku iya zuwa ku duba playlist na Sidra, dukkanin waɗannan videos ɗin suna a ciki. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya nuna mana mainnet na Sidra a cikin aminci.